Assalamu alaikum. A'a. Ne? Iri ɗaya ba da iri ɗaya ba. Ɗan gida ɗaya masu kama ɗaya. Kai.
To me abun ɗan gida ɗaya da
Masu kama ɗaya. Gashi kusa kayan gida.
Yanzu ka dawo da
Sakamakon kuma ɗaya.
Wato shakuwa ta ce da ita ta kai ga cewar har idan ranta ya ɓaci ina cikin wani hali. Likeness ɗin ya wuce da nake tunani, ni kaina abin yana damuna.
Allah Allah nake.
Ita ban mata magana ba, amma ni ina magana a raina.
Allah.
Kuma ba wani abu ba ne so nake mataji da kuriyar wannan abin da ya gani na kai. Akwai email da aka yi min, akwai wasu kuɗi na an samu kuma a foreign account, ba ma a nan ba. Is a lot of money, ka gani? So abin da nake so yanzu zan je na withdraw 15 million just for you. Ku je duk motar da kuke so ku je ku zaɓa. Ka gane?
Mota.
Mota.
Eh.
Gaskiya ni ba abin da zan ce masa sai ce Allah ya saka da alheri. Ka tsaya ka kula da karatun mu da wasu tarbiyyar mu, gashi yanzu na gama karatu, gashi ka tsaya akan Hassan kana kula da shi, kuma yanzu ka zo ka ce za ka sai mana mota. Gaskiya ba abin da zan ce sai mun gode.
Kina ji na? Kullum kukan da nake na bakin ciki, yau iyayenmu ba sa nan. Allah ya musu rasuwa. To saboda abin da ya sa ba zan ce iyayenku ba, tun ina yaro ban san kaina ba, suka riƙe ni, suka raine ni, suka bani tarbiyya daidai gwargwado, wanda in ba dan an faɗa min ba, ba zan iya sanin cewar ba su suka haife ni ba. To don haka wannan abin da nake muku kaina nake yi wa, saboda ku yan uwana ne, jini na ne. Kar ku ringa damuwa akan komai. Abin da ya fi haka, whatever kuke buƙata, ku same ni zan muku. Wannan ba wani abu ba ne.
Thank you very much.
Bari a ɗauko hayaki.
Mota.
Ka ba mu waje, jinin sarauta za su yi magana.
Da Allah ya zama menene duk abin da zaki gaya min ki gaya min a gaban sa, menene?
Ya za a yi za mu yi magana? Cikin gida sai ya sani, dan Allah malam ka matsa ka ba mu waje.
Allah bai tsaya dan matsa ba komai. A gaba lafiya.
Kamar zaman abin da kake yi ya dace? Kai ka ce kenan rayuwarka da talaka za ta ƙare? Kai ne cin abinci da talaka, kai ne gogayya da talaka, salon ya je ya saka maka wata cuta bacin Allah ya riga ya ɗaukaka darajar ka da tashi. Ina baƙin ciki yadda kake karya martaba.
Ke saurare ni. Duk wani tunƙaho da muke yi, duk wani tunƙaho da muke, bari in gaya miki, da talaka muke yi. Babu yadda za a yi kai mulki, bari in gaya miki, duk tunƙahon wani basarake dole sai da talaka, duk tunƙahon wani gwamna dole sai da talaka. Babu wani matsayi da za ka iya kawai ba tare da talaka. Saboda haka talaka ba abin yarwa ba ne. Kuma bari in gaya miki wani abu, ki canja wannan halayen naki marasa kyau, don ba halaye ba ne masu kyau. Ki canza su zuwa ga masu kyau.
Abdulsalam, ka zo? Ya ofis? Lafiya ƙalau. Abdulsalam, tun ɗazu ina zaune ina ta
Jira ka ban ganka ba.
Ki haƙuri, kin san bayan hidindimin ofis ga holder kuma duk ina garin ya zama busy.
Gaskiya ne.
Ki haƙuri.
Ba komai.
Yaya labari?
Lafiya ƙalau. Abdulsalam. Abdulsalam, yanzu duk irin dukiyar da Allah ya maka da irin azurta ka da Allah ya yi, na san bara a rasa 'yan mata kyawawa masu son ka ba. Abdulsalam, baka ganin zaka iya rabuwa da ni?
Ke baki san kina da kyau ba?
Allah? Ba sani ne ba, Abdulsalam.
To Allah ya miki baiwa.
Allah.
Idan fiye da wadda suke da ido.
Ni in Abdulsalam?
Kuma rashin idon ki ma baiwa ne a gare ki.
Na gode wa Allah.
Saboda baiwar da Allah ya miki, to da hakikanin gaskiya cire idon ma da yayi akwai abin da yake nufi da shi.
Na gode wa Allah.
Kar ki damu kanki.
Na gode wa Allah.
Wannan ba wani abu ba ne, ba zan iya rabuwa da ke ba tun da na ganki na ce na san ki, ba abin da zai sa ni na san ki.
Na gode. Na gode, Abdulsalam.
To mu dan yawata ko?
To ta ina?
To tashi, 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 tashi.
Kana ta ina, Abdulsalam? Abdulsalam, ka san fa yanzu kai ne gani na ko?
Kar ki damu, Allah ne ganin mu gaba ɗaya.
Akwai abin da yake damu mu. Mu dai a sanin mu, tunda muka taso mun san kai ne sarkin garin nan. Sai muna ji yanzu kuma an ce za ka sauka daga kan mulki, za ka ba Kamar Zaman. To shine abin yake damun mu.
Allah ya taimake ka. Mu da a tunaninmu idan mutum yana kan sarauta ba zai taɓa sauka daga sarautar ba har sai ya mutu, sannan za a ba wani. Amma yanzu muna ji kana cewa za a ba a ƙara zama. Allah ya taimake ka, komai dalili? Allah ya ƙara maka lafiya. Da fatan ba mu yi rashin kunya.
Duk na ji bayanin ku. Wannan kun yi daidai, ba rashin kunya ba ce. Sai dai ina so in sanar da ku wani abu ɗaya. Sarauta abu ne na tarihi mai tsayi. Wato ni asali na da can waziri ne. Lokacin Sarki Shamsu Zaman shine sarki, wato mahaifin Kamar Zaman. A lokacin da zai mutu sai ya bar wasiya, ya ce in bayan ba shi da rai da ba shi da magaji, ni a yi min sarauta, amma da sharaɗi cikin 'ya'yansa Kamar Zaman da Fulani, idan har Allah ya sa sun girma, to a yi wa ɗaya daga cikinsu sarauta. Wannan kamar amana ce ya bani, kuma ni na ɗauki alƙawari idan 'ya'yansa sun kawo ƙarfi zan ɗauki sarautar su in ba su. Amma ya min sharaɗi da cewar kada in ba wani shi da kamun kai a cikinsu. To kun gani, tunda na ga Kamar Zaman ya kawo ƙarfi, Fulani ta kawo ƙarfi, shine nake so in ɗauki sarautarsa in ba shi. Ina fata kun gamsu da wannan. Wannan shine abin da yake faruwa.
Ranka ya daɗe.
Allah ya taimake ka. Yanzu idan ka ɗau sarautar nan ka ba Zaman, ya za mu kalli mutanen gari? Da muna tunƙahon mu 'ya'yan sarki ne. Yanzu idan ka bashi ya za mu? Alƙawari ya ɗauka, idan bai cika ba Allah zai iya kama shi.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Idan kun je ku turo min jakadiya.
A ina ma magana, I'm talking about 750 million naira. Ya za a dinga wannan magana ne? Mun yi maganan nan is 1 billion wani abu. Ka gane, na ce na rage abin nan saboda ba zai yi a ce kaga. Hello, hold on, hold on. Ka gane abin da nake so, dole ne kai haƙuri.
Ɗazu na gama abinci ina jira ka zo ka ci abinci, ina ta cewa ka zo ka ci abinci, yanzu idan baka ci abincin nan ba.
I'm on business.
Wani irin business? Wani irin business? Yanzu in baka ci ka ƙoshi ba ina zancen business? Business ɗin da kake magana ma kuɗin da kake tunanin samu idan baka ci abinci ba ulcer ya zo ya kama ka, to zo ya ci kuɗin. Haba, business, business, kullum business gaskiya.
Bari mashi magana ba.
Dan Allah mu je. Ka taho.
Ba ba ta samun ci abincin nan to akwai matsala.
Aka yi wannan za ta ci.
Ke Fulani, ina so ki gane wani azarbaɓi da wani rawar jiki da kike yi. Kin bi kin ɗora zuciya kin ƙwalla farinki akan wannan sarautar. To bari in gaya miki ki sani. Ni ɗin nan ni ina gaba da ke. Idan ba na ce ba na yi ba, to babu yadda za ki samu wannan sarautar. Saboda haka ki tsaya matsayinki, ki daina azarbaɓi, ki daina wuce gona da iri. Kina ji na?
Bari in gaya maka. Yadda kake tunani kai ɗan sarauta ne, ta jinin sarauta aka haife ka, haka ni ma. Don haka ni fa mulki fa ba gudu ba ja da baya fa sai na yi mulki fa ta kowane hali ta ko kuma kowane irin larura, wallahi sai na yi mulki. Wanda bai kwaɗa ya fi gaya ne. Ya haka? Gaskiya a bannan ɗana.
Allah ya ba mu yawan rai.
Wallahi mulki ba gudu ba ja da baya. Me ya kawo ki gidanmu? Me kike nema?
Haba, ki haƙuri. Ni ban gano wannan faɗin da ke yawan yi ba. Abin nan da ya riga ya faru ya faru ya wuce. Tsakanin iyayenmu ne suka yi faɗa. Babana da babanki ba sa ciki. Tunda yanzu Allah ya yi musu rasuwa ya kamata a ce ki gane, ki haƙuri.
Ke saurara ki ji. Gaba ni da ke har abada, ba ma ni da ke ba. Ƴaƴanmu, jikoki, ke ƙawaye ƙawaye ƙawayen jikokinmu muna suna gaba da ke. Da haka ki fita ko gidanku ne. Fita! Ki fita!
Kai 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 kai. Menene haka ne?
Saboda ina so ki gane dangantaka iyayenmu tsakaninmu ba ma mu ba iyayenmu.
Fulani, me ke faruwa? Baiwa Allah lafiya?
Barka dai, ina gajiya.
Ba gajiya.
Eh, na san kai ba za ka san abin da yake faruwa ba. Saboda kai lokacin kana London. Gaba ne tsakanin babana da babanku aka yi rigima. To yanzu ba babana ya mutu, babanku ya mutu. To menene abin gaba a ciki? Tunda sun riga sun rasu, ai sai a bar komai. Shine har yanzu tana ta fushi, tana hawa.
Fulani, nuna shi ko da yaushe rayuwa sulhu ake so. Gara ka tara masoya da yawa da ka tara makiya a tattare da kai. Saboda haka duk lokacin da aka ce abu na sulhu sai a yi sulhu. Barantana kuma wannan abu da ya ɗauko daga iyaye ko ba haka ba, kamata ya mu kuma sai mu daidaita ba mu sake watsa abin ba. Dan in muka watsa 'ya'yan ma sai su ɗauka. Ina fata kin gane. Kin ji?
In shi ya haƙura kuma in shi ya yafe, ni ban haƙura ba kuma ni ba zan yafe ba, kuma gaba ni da ke da 'ya'yanki har abada.
Fulani, wace me san ana gaya miki magana kina? Ki haƙuri. An gaishe ku. Assalamu alaikum salam. Lafiya lau? Ba gajiya. Ko da yake ba dai wani abu ne ke tafe da mu.
Tun ranar da kika zo gidanmu na ganki, wato muka ga ya dace mu zo mu same ki. Ba da wani abu saboda muna ganin ya kamata a ce wato mun yi tafiya tare da ke. Kuma dai in ce zuciyata da hankalina ya kwanta da ke. Ba dai wani dogon magana ba ne. Wannan shine abin da yake tafe da mu.
Shikenan, na ji zancen ka. Amma ba abin da zan iya cewa sai dai in ce Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin, amin, amin. Kamar dai da kika sani, ba ma wani zance da yake kamar na wasa. So magana ce guda ɗaya kuma da gaske. Wannan shi ne abin da ke tafe.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Mai zaɓin ka za ka kai kamar yaushe?
Eh to, sai kai sallar isha zan shiga, akalla kuma za mu
Wallahi kuma lokacin ni na yi bacci.
Ta nuna ga ni ga ki kuma me damuwa na?
Dama kamar zaman ne ya zo ya ce yana sona kuma da magana aure ya zo. Ya same ka? Ya na ga ranka ya ɓaci?
Ba zan ɓata tunda abin alheri. Babban tashin hankali na shine ta yaya zai riƙe ki kamar yadda nake riƙe ki. Kular da kike samu a tare da ni, ina baƙin cikin ki je inda ba za ki samu wannan kular ba. Shine kawai tashin hankali.
Wallahi, wallahi, kai ma kin san na bi ki kasuwa, wallahi kada yake yi. Duk wani kwastoma da yake zuwa nan, ke kin san guri na yake zuwa.
Wallahi tallahi na fi ki kwastoma.
Ni za ki ga kwastoma? To wallahi.
Kai, me haka?
Sannu.
Haba, me haka? Wani irin abu ne wannan da rana tsaka? To ku shiga mota, ku shiga mota.
Taimaka muku za a yi, taimaka muku.
Taimaka muku za a yi. Ku shiga mota, ku shiga mota.
Za ka biya, ya haka ne
ba.
Ba matsala. Yallaɓai ne, yallaɓai ne. Ke, can za ki shiga. Yallaɓai ne.
Ku shiga nan, ku je, ku shiga nan.
Ku je, ku je. Taimaka.
Idan ya fito kawai sai mu ce masa 20,000 ko?
Ta 20,000. Duk wannan haɗuwar namu naira 50,000 hajiya ko 100. 50.
A gaskiya ba wani abu ne yasa na ce a zo da ina baƙin ciki halin da na ganku a ciki. Na yi matuƙar baƙin ciki saboda bai kamata a ce kun zubar da mutuncin ku haka ba. Saboda ni ɗin nan ina da tsananin zafin kishin mace. Saboda ina da kishi in ga cewa mace ta fito wato ta zubar da mutuncinta a titi. Saboda duk namijin da kika gani a duniya yana tunƙaho, to mace ita ta tsuguna ta haife shi. Mace tana da daraja, mace tana da mutunci, mace tana da kima a rayuwa. Saboda haka me yasa za ku zubar da mutuncinku? Saboda haka dan Allah dan Annabi, nan gidan da kuke gani gida ne na sarauta. Mahaifina wanda shine sarkin garin nan Allah ya masa rasuwa. Kuma har yanzu ba a naɗa wani sarkin ba. Cikin alfarma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni zan iya taimaka muku da duk abin da kuke so daidai iya gwargwadon da zan iya yi. Ku zauna a nan har Ubangiji Allah ya kawo muku waɗanda za su fito suna son ku, wanda za su darajanta ku su riƙe mutuncin nan naku. Kuma ina so ku sani har yanzu lokaci bai ƙure ba, idan har kun yi niyya ku canza shi ko da yaushe Ubangiji Allah gafurur rahim.
Mun gode, Allah ya saka da.
To wai tun farko ma me ma ya jefa ku cikin wannan? Dan Allah dan Allah.
To ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka. Wallahi rashin gata ne, ba mu da galihu shi isa wallahi ka shiga cikin wannan halin tsindin.
Ni dai ka gani uwata da ubana wallahi gidan da za mu zauna ma ba mu da shi, balantana abinci. Shi yasa nake dan fitowa na dan yi harar, ba ma iskanci nake yi sosai ban dan kama abin da na kama sai in je in kai mana mu ci abinci.
Wallahi shi sa ranka ya daɗe ka gani ni wallahi ka gani nan marainiya ce, ba ni da uwa ba ni da uba, duk sun mutu wallahi, ni ba ni da inda za ni wallahi. Shi sa kawai in ga maka na shiga cikin wannan halin ina ganin kamar shi kaɗai ne hanyar da zan kuɓuta.
In Allah yarda ni zan shige gaba a wannan ɓangare. Ba abin da nace, duk abin da kuke so wallahi zan yi insha Allah daidai ƙarfi na.
Mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode.
A ina
Allah ya taimake ka.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Uwa ta ba zai tsefe min kitso in yi na Hausa.
Ba a hankali za a tsefe.
Abin da nake so tsaya, kowace a buɗe mata ɗaki daban-daban, kowace a samu mata direba.
Wallahi in dai da irin ku a duniya mata ba za su wulaƙanta ba wallahi an daina bariki Allah ya tsine wa bariki.
Ba kuka ke ba, godiya ake.
Hattara ne, hattara ne, hattara ne.
Allah ya taimake
Allah ya yanke ya ba mu.
To muna cikin kilisa na gaya miki ashe dokin ba shi da lafiya. Lafiya kuwa? Ina ta magana lafiya ki ko yau? Eh?
Wallahi kwata-kwata ni ba na jin daɗi wallahi.
Me ke faruwa?
Yau Abdulsalam tun da ya fita har yanzu bai dawo ba. Na kira wayoyinsa kuma gabaki ɗaya duka a kashe. Ni wallahi in ba gani ne ya dawo cikin gidan nan ba hankali na ba zai kwanta ba.
Saboda Abdulsalam bai dawo ba kuma shikenan sai taɓa zancen da muke.
Kaga tun fa da ya tafi aiki har yanzu fa. Gaskiya ba na jin daɗi wallahi. Na rasa yanzu me ke damuna in ba ganin shi ne ya dawo hankali na ba zai kwanta ba.
To zan tafi.
Bari da gida.
Me kika ce?
San damuwa ta? Ka san kwa cewar ba abin da yake ɗaga min hankali irin rashin caji a wayan nan tawa. Saboda yanzu Hamila tana nan tana neman wayan nan, kuma as long as bata ji wayan nan ta yi ringing ba, to tana cikin tashin hankali. Shi yasa to ni ma abin ka yana damu.
Wajen Allah Abdulsalam, tambaye ka. Wai ita wannan Hamilan wai soyayya kuke da ita ne?
Ya kake irin wannan magana? Hamilan nan fa gidanmu ne, kar ka manta iyayen yarinyar nan su suka ɗauke ni tun ban san kaina ba, ban ma san ba su ba ne iyayena ba. Har Allah ya kai ni matsayin da nake ciki, babu abin da ba su yi min a rayuwa ba wanda ya kamata uba ya wa ɗan shi. Don haka yanzu da ba su da rai, ina iya ƙoƙarin ya zan yi in faranta musu, shi ne wannan yarinyar ta shiga kamar zuciyata. Ya zama in dai tana cikin damuwa, to ni ma ina cikin damuwa.
Abdulsalam, abin da nake son gaya maka, idan har ba soyayya kuke da yarinyar ba, da Allah Abdulsalam, abin da nake so gara ka dan janye mata, saboda me? In ba haka ba sai ka raba mata hankali gida biyu.
Ba wai haka ba ne. Wannan abin is in me, a cikina, a jikina wannan abin yake. San wannan yarinyar a jikina yake, ba zan iya daina ƙaunarta ba. Sai dai kawai Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri a rayuwa. Amma zancen haba za ka ce na ai ba wai zancen soyayya ba ne, tsakanina da ita ya wuce soyayya.
To abin magana da nake gaya maka shine ku yi soyayya da ita ai ba haramun ba ne. Ka gani? To kuma yanzu ka ce kai ba soyayya kuke da ita ba. So dalilin da yasa ka ji nake gaya maka dan ja mata ba, in ba haka ba za ka raba mata hankali, ko ba haka ba ne? Wanda za su so su tsaya da ita din ba za su tsaya da ita ba, saboda me? Saboda suna tunanin kai kana tare da ita. Ka gani?
Ka gaya ba wani abu bai zo mata. Na gaya ma sauri nake in caji domin yarinyar nan.
Soyayya ruwa ce, in ka sha sai ka ba masoyi. Yau auren kamar zamanu da Hamila diyar kirki. Kai ne wanda nake so, ni ban
Da ruwa a kwance da nake so in gaya maka tana da amfani ne sosai, tana da muhimmanci. Ya Abdulsalam, zan yi aure ne.
Zaki aure?
Wani ka gashi kai baka son cin abinci. Cin abincin nan ko da yaushe sai na dinga takura maka. To kuma yanzu idan na yi auren nan, wa zai dinga kula da kai?
Kar ki damu, wannan ba matsala ba ce. Abinci ko kina nan ko baki nan, ya zama dole a ci abinci. To amma damuwa ta shine, shin idan kin yi auren, wani irin mutum zaki zauna da shi? Menene kuma zai biyo baya? Shine damuwa ta.
Hakika ina son auren, kuma sannan ina jinjina rabuwata da kai.
Ai zancen rabuwa bai taso ba, saboda rabuwa ya zama dole. Idan babu aure akwai mutuwa. Kuma auren nan abu ne da ya hau kanki ya zama dole, saboda sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dukkan wata ƴa mace ta kai lokacin yin aure, mutuncinta ta yi wannan auren. Ni na ji daɗi da wannan al'amari.
Ina da albishir guda biyu a gare ki. Albishir ɗinki na farko.
Goro.
Advert yau.
Kai.
Amina, Amina. Abdulsalam, Abdulsalam ya faɗa kwata wallahi. Ya ji ciwo, ya ji ciwo.
Abdulsalam.
Wallahi kwata. Kwata. Wallahi, wallahi, wallahi.
Soyayya ruwan zuma a ce, in ka sha sai ka ba masoyi. Soyayya ruwan zuma ce, in ka sha sai ka ba masoyi.
Sai ka ba masoyi. Yau auren kamar zamanu da Hamila diyar kirki.
Soyayya ruwan zuma ce, in ka sha sai ka ba masoyi. Yau auren kamar zamanu da Hamila mai tarbiyya.
Shi aure ai sai da fahimta, ko mun gano juna mu huta. Inda kan ƙauna ce ko soyayya ce, auren mu lallai babu tun wasa. Alƙawarin ango da amarya babu tun wasa. Alƙawarin ango da amarya babu tun wasa. Soyayya ruwan zuma ce, in ka sha sai ka ba masoyi. Yau auren kamar zamanu da Hamila diyar kirki.
Shi aure ai sai da fahimta, mu mun gane juna mu huta. In kan ƙauna ce ko soyayya ce, auren mu lallai babu tun wasa.
Alƙawarin ango da amarya babu tun wasa. Alƙawarin ango da amarya babu tun wasa. Soyayya ruwan zuma ce, in ka sha sai ka ba masoyi. Yau auren kamar zamanu da Hamila diyar kirki. Kai ne wanda nake so, ni ban ja da baya. Kai ne wanda nake so, ni ban ja da baya. Ka shiga cikin raina, ka shiga zuciyata, ka mallake mini zuciya, ka mallake mini zuciya. Ka mallake mini zuciya, ka mallake mini zuciya. Soyayya ruwan zuma ce, in ka sha sai ka ba masoyi. Yau auren kamar zamanu da Hamila diyar kirki.
Ni dai ke na fi ƙauna, ni ma ba na baya. Ni dai ke na fi ƙauna, ni ban ja da baya. Kin shiga cikin raina, kin shiga zuciyata, kin mallake mini zuciya, kin mallake mini zuciya. Kin mallake mini zuciya, kin mallake mini zuciya.
Soyayya ruwan zuma ce, in ka sha sai ka ba masoyi. Yau auren kamar zamanu da Hamila diyar kirki. Nazari, nazari, nazari na yi. Nazari, nazari, nazari na yi. Nazari na yi akan addini, addinin Allah, jama'a mu riƙe shi da gaskiya. Jama'a mu riƙe shi da gaskiya. Allah, jama'a mu riƙe shi da gaskiya. Jama'a mu riƙe shi da gaskiya. Soyayya ruwan zuma ce, in ka sha sai ka ba masoyi. Yau auren kamar zamanu da Hamila diyar kirki.
Na gode Rashida 'yar albarka, mai jidda dole na ce Allah saka. Binta, Allahu ya miki albarka. San barka nake Hadiza, mata ta Hamila, ga mata ku riƙe ta da gaskiya.
'Yan mata ku riƙe ta da gaskiya, 'yan mata ku riƙe ta da gaskiya.
Soyayya ruwan zuma ce, in ka sha sai ka ba masoyi. Yau auren kamar zamanu da Hamila diyar kirki. Ya kai masoyi ka so mai son ka, wanda ya so ka ka so shi da kanka. Jama'a na son ka suna ta yabanka, ga su suna ta yabanka, suna ta yabanka, suna ta yi maka marhaba, suna ta yi maka marhaba, suna ta yi maka marhaba, suna ta yi maka marhaba. Soyayya ruwan zuma ce, in ka sha sai ka ba masoyi. Yau auren kamar zamanu da Hamila diyar kirki.
Yake Hamila ki so mai son ki, wanda ya so ki ki so shi da kanki. Dangi na son ki suna ta yabanki, gasu suna ta yabanki, suna ta yabanki, suna ta yi miki marhaba, suna ta yi miki marhaba, suna ta yi miki marhaba, suna ta yi miki marhaba.
Soyayya ruwan zuma ce, in ka sha sai ka ba masoyi. Yau auren kamar zamanu da Hamila diyar kirki.
Nazari, nazari, nazari na yi.
Nazari, nazari, nazari na yi.
Nazari na yi akan addini, addinin Allah jama'a mu riƙe shi da gaskiya. Jama'a mu riƙe shi da gaskiya. Jama'a mu riƙe shi da gaskiya. Jama'a mu riƙe shi da gaskiya.
Soyayya ruwan zuma ce, in ka sha sai ka ba masoyi. Yau auren kamar zamanu da Hamila diyar kirki.
Ga Hamila ɗiya mai kirki, ga Hamila ɗiya mai kunya, na ci Hamila ɗiyar alkunya. Hamila babu ruwanta, kowa na santa, kowa na yi mata marhaba, kowa na yi mata marhaba, kowa na yi mata marhaba, kowa na yi mata marhaba.
Amarya, amarya kenan. Amarya ba ta laifi. Kamar su ta ango. Amarya kenan. To dai Allah ya cika mana buri. Allah tabbatar mana da alheri.
Wallahi.
Amma an ce komai nisan jifa.
Ƙasa zai faɗo.
Me kuma ke da waya?
Wallahi Abdulsalam nake so in kira in ji.
Wannan uban dare?
Eh, ina so in ji ne ko ya ci abinci. Hello? Abdulsalam. Kana lafiya? A'a wallahi ko ina so ne in ji ya ka ci abinci kawai kwanta bacci, ba na so kwanta baka ci abinci ba. Nan Allah ka kula ka ji? Kawai tuna maka ne kada ka yi cin abinci, na san halin ka dan Allah. Bye bye. Allah ka mai. Bye bye.
Matsayinku a cikin gidan nan, kuma kun san matsayina. Duniya ma ta san da mulkin Kamar Zaman a duniya gaba ɗaya. Kuma kun sani ni ce nan 'yar mulki, gadon mulki, kuma ni aka mutu aka bar wa zan yi mulki. Kun ji ko? Ku kuma kuwa fa. Na san dai kuma tuna na san matsayinku akan titi aka tsinto ana neman kuɗin 500 na dare. Abin da nake so ku nuna min, bubbuɗe wannan da kuke yi, da wani girgiza da kuke yi. Abin da nake so shine ku nuna min in san menene matsayinku a cikin gidan nan.
To aikon mu ne masu matsayi a cikin gidan nan.
Bari in karanta mata. Da 'yar sarki da 'yar attajiri. Burinta ta samu miji sarki ko attajiri, tunda dole ne za ta bar gidansu. Don ku idan ta samu talaka bata san yadda za ta sa kanta ba, don sai ta zama a kwatance. Na tabbata sai kin zama a kwatance wallahi.
Bari ki ma bari ki ji in gaya miki wanda ya kama cikin gidan nan, kamar zamar shi ya kama cikin gidan nan, kuma idan kare na shi da takalmi to tabbas ɗauka zai yi.
To bara ki ji in baki wani labari na ƙarshe. Mu ɗin nan kin san wanda ya isa shi ake ɗaukowa har a kawo shi gidan sarauta don an tsince shi a titi. Kamar Zaman shi ya tsinto mu a titi, ya ga cancantan mu, ya kawo mu nan gidan a titi, kuma ke baki isa ce za ki karanta mana wata magana banza ba, iya masifa iya bala'i. Mu mun yaga miki wallahi. Yan uwana zo mu tafi. Sai a gyara ki kare a nan gurin da wani ɗaukar mai wari. An ishe mu. Zo mu tafi. Akwai a mata yadda ake kisisina.
Ni dai ba a tafi an yi aure ba, ai baba ba zai aura ba ko?
Wallahi ko kun ki ko kun so, wallahi ni ce nan zan yi sarauta.
Dama wata alfarma ce nake so in tambaye ka. Hassan shi kaɗai ne a gida. Ba na jin zan wulaƙanta masa shi kaɗai a gida. Kowa ba shi da mai kula da shi. In ya dawo daga makaranta haka yana fama, shi yasa nake so da Allah tambaye ka don Allah ya zo ya zauna da ni a nan.
To wannan shine abin da kike ta wani abin nan. Haba, ya kamata ki gane ke ɗin nan mata ta ce. So ko menene kika faɗa dole ne in ga na yi ƙoƙari na miki abin da yafi wannan ma za ki iya kawo. Haba. Haba ta ma wannan Wannan shi ne.
To na gode.
Allah me haka ne eh? Ba na so irin haka abin da kake me haka? Sai biyo ni kake, sai wani surutu kake mun na ba so dole ne?
Ke ba kya so.
Ba na so, ba na so.
Kin san soyayya?
Me soyayya? Me soyayya? Kai me soyayya?
Me haka? Me? Me kuke? Me tsakaninku? Me tsakaninku? Ke, ciki ki. Ba na son in sake ganin irin wannan ranar da za ta sa ka zo da kai da ita ku tsaya a waje ba komai kuke ba. Ko dole ne? Dole sai ku tsaya. Ana dole ba ne zancen. Ke!
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Hassan shi ne ka zo ka leƙa ni. Wayo Allah na shiga uku mutan gida ku zo ku taimake ni ya leƙa. Wayo! Wallahi leƙa ni kai kana sadaka leƙa ni. Wallahi kana sadaka leƙa ni algungumi kana sane kana sadaka leƙa. Wayo Allah ku zo wayo! Allah Allah ya leƙa da ba gida na ya gani.
Abin da isa na kira ki. Dan Allah dan Annabi ina so wannan abin da ya faru tsakaninki da Hassan. Dan Allah dan Annabi ki rufa min asiri, kada ki bari mijina Kamar Zaman ya sani. Saboda idan ya san wannan zancen raina idan ya dubu sai ya ɓaci saboda tsananin kishinsa.
Abu da zai shafi mace baya son shi. Dan Allah ki rufa min asiri kai ya ji wannan zance. Ke ma me yasa ba za ki shiga ban ɗaki ki rufe ba ne? Shi ba ko ya zo da kin rufe ban ɗaki ne da sai shiga ne?
Ah, to gani dai kawai duka mata ne a gidan.
Dan duka mata ne a gidan, ai wannan ba hujja ba ne ba.
To zance dai ya riga ya yi tar a cikin gida har waje. Saboda haka ko da za ki ji an faɗa, to ni ba ni bace.
To, ni dai ki taimake ni kada a ji wannan zancen a bakin ki, dan Allah kar ki gaya mata.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Idan mutum yana duniya ba abin da ba zai gani ba. Wai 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 wai. Kai. Tashi kan kai daɗe.
Lafiya kuwa?
Allah ya ga zamanin. Ina fa lafiya. Falan ma idza ya kula haza dariya inda na shiga cikin gidan sarauta ranka ya daɗe fa ƙasar kila wa kala sai kace na ce ya tsananta, sai na tafi ina duba daga ina ne wannan kururuwa. In ni sami a sajjatan kabiratan, na ji kururuwa mai tsanani, na samu uwa na tana kuka na bakin ciki. Na ce me ya faru? Sai ta ce Hassan na sarfa masa mari. Na ce me yake faruwa Hassan? Ya ce wallahi na leƙa ban ɗaki sai na ga uwani tana wanka. Na ce me ka gani? Ya ce lara ya amur illa idan ɗan tofi. In ƙara daka masa mari.
Hassan ne?
Ras.
Ya shiga ban ɗaki?
Kwarai kuwa.
Kuma ya san tana ciki?
To ai banɗakin ba na maza ba ne, kuma banɗaki sai na ma'abota gidan sarauta.
An tara ne sarki gida.
A ce irin wannan ya faru a ƙasa, wallahi gwanda a ce yaƙi ne. Ganin sirrin gidan sarauta ba ƙaramin aibi ba ne. Wallahi gwanda yaƙi ya ci wani ɗan ƙaramin.
Ina Hassan ne yake?
Yana ciki. Ai ban bashi ya fito ba.
Allah ya huci zuciyarka.
Allah ya ga zamanin.
Hassan! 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 Ina shi ne ka zo ka fita. Ka tafi da sosai. Raka shi. Ba na so sake ganin sa a nan wajen.
Ko ta step ɗinka ne.
Safara wuce.
Zuciyarka shi gida lafiya.
Subul Salam makarantar su Abdulsalam ɗan sarki.
Kamar zamanu ɗan sarki, Shamsu zamanu sai kayi Subul Salam makarantar su Abdulsalam ɗan sarki.
Na zo garin lale.
Na barka da lafiya. Wallahi ni makocinka ne nan. Na riga na gama secondary school, sannan kuma zan ci gaba da university ba dama. Babana kuma wallahi bashi da ƙarfi. Shine na ji labarin ka aka ce kana taimako, nake so ka taimaka min.
To wannan ba matsala. In dai ka ce takardunka sun yi kyau ko? To insha Allah zan taimaka ma daidai gwargwado.
Godiya nake.
A wace unguwa kake ne?
Eh, makocinka ne nan, baka san ni ba.
To ba komai insha Allah. Kuke kullum na sa hula sai ke ce ban iya ba, ki ta min dariya.
Gaskiya bai yi ba.
To ke samun da.
Awo, ka ga yadda ake sa hula. Abdulsalam, kana lafiya? Lafiya kalau. Ka ga sararin samaniya ta yi shuɗi. To yau ka fito ka sa shuɗiyar shadda. Ka ji? Ka ci abinci fa.
Kaga ba na son ka zauna da yunwa. Aha, bye bye. Hello, Abdulsalam.
Fulani. Kin san gwamnatin Faransa ta ba wa gidan nan dama mu sake tura mutum wato can ƙasar Faransa karatu. To sai na duba na ga tunda ke kin riga kin samu ilimin nan, alhamdulillah, ni ma kuma na samu. To kamata a ce wannan wato bana ɗan Lami mu tura shi kawai da.
Eh? Asuwa! Me ɗan Lami? Ɗan Lamin da yake bawa? Bawa? Menene shi da za a ɗauke shi a ce za a kai shi? Wai dan Allah ya me ke damun ka?
To ke da kike abin nan mu kanmu ba bayan Allah ba ne? To bari in gaya miki, ɗan Lami shi zai je bana. Ɗan Lami, ka shiga ka shirya kayanka, bana Faransa da kai za.
Allah ya saka alheri. Allah ya ƙara girma, Allah ya taimake mai taimakon talakawa.
Kai! Wa zai kula da kai? Wallahi, wallahi ɗan Lami asiri ya maka.
Asiri ya mun?
An ban da asiri?
To ya
Bawa, ba gwara ni ka bani ba. Gobe fa za ka iya cewa fa ɗan Lami yana da gado fa a gidan nan fa. Hey! Wannan fa sai fa na tashi fa a kai.
Salamu alaikum. Abdulsalam.
Eh, ni ne Abdulsalam ne.
Wallahi muryanka kawai na gane.
Ya gida?
Ka gani zafi ya ishe ni, gida na fito park na huta.
Hello. Allah sarki ɗan uwana Hassan, kana lafiya? To ya school? A ba komai. Ba komai. Ai ka san cewa ina ƙaunar ka. To amma kuma ina daraja aurena ne shi yasa. Abin da kaga ya faru daga Allah ne. Na san cewa ba halinka ba ne. Ba komai, kar ka damu.
Na ji daɗi kuma ina gode wa Allah, ina gode miki da irin addu'a da kike min, dan addu'a da kike min tana bina a duk inda nake ina ganin ta.
To Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Duk inda shi watakila da shi take magana.
Aiki suka yi mana a gadin ne na gida, nake dan zagayawa domin in ga me suka yi, sun dan yi aikace aikace.
Komai, kar ka damu. Ka kula da kanka da Allah sosai.
Wai menene haka ne? Wai tun ɗazu ka dinga buga mace yana ringing mace ba za ta ɗauka ba. Engage. Engage. To suna tare.
Allah kare dukiyanka da karewar shi, Allah ya ɗaukaka dukiyanka.
See you. Bye bye.
Za ku yi mamakin ganina a ciki.
A'a, ba mamaki, ke kika kanki, ba Allah ba ne duk yayi ki yayi.
To, ba abin da na zo yi kenan. Abin da nake so da ku, ku zauna ku nazari, ku tattaro hankalinku, ku nutsu. Wanda ya kawo ku cikin gidan nan, Kamar Zaman. Dan Allah dan Annabi ku zauna ku tunani. Shi na ɗaya ba zai aure ku ba. Na biyu ya hana ku jin daɗin rayuwarku. Hanyoyin da za ku samu kuɗinku su fita ya hana ku. Kuma ba wani abu yake ba ku wanda za ku ce kuna jin daɗi, komai naku ba babu. Wai shi ya ɗauko ku ya katange ku a gidan da ba ci gaba za ku ba. Wai shi a zuwan kishin ku yake. Shi ne na zo idan kun yarda mu haɗa kai da ku a cikin gidan nan. Kuma idan kun har kun yarda da abin da nake so, za ku ji daɗi kuma za ku samu abin da ranku yake so. Tunda misali ko da za a ce za ku fita daga cikin gidan nan, za ku fita hannunku a cike da tsoka a ciki. Kun san dai ina son mulki. Kamar Zaman yana son mulki. To abin da nake so da ku, mu haɗa kai mu san yadda za a yi mu ɓata masa suna wanda za a samu mulki, za ku ji daɗin rayuwa.
To yanzu me kike so a yi?
Abin da nake so in yi ai shine yanzu ku je ku samu matar Kamar Zaman. Ku je gaba ɗayan ku ce ciki ne da ku.
Sa mu a hanyar tsiya.
A'a me?
Ba a hanyar tsiya zan sa ku ba, ku tsaya in kai ku hanya. Idan kuka je kuka ce kuna da ciki, waye muku wanda ya ajiye ku a cikin gida?
Shikenan.
Kun ga ko idan kuka yi haka, wataƙila shi ma zai nemi ya danƙa muku. Kuma ni ma in na ci mulkin nan, za ku ji daɗin rayuwarku, za a yi muku.
Kai, 'yan uwana ku tsaya. Ya za a yi muna cikin wani mugun hali, wani mugun yanayin rayuwa? In fa muka faɗi muka mutu a wannan yanayin da muke, bawan Allah nan ya tsamo mu, wallahi mutu za mu tafi direct.
A kin ga da Allah.
Kuma haka kawai da ƙarshe sai mu zo mu yi mishi butulci.
Kake mana wa'azi, yanzu lokaci ne na kaddara.
Oh,
lokaci ne ɗan ƙaramin lokaci. Wannan za a yi fa ba gaskiya ba.
Tunda dai kin ce hakan ne, to mu ci mu wani.
Shi ne a yi mace
arziki a gidan ba ne ba ta aka da mun yi wani ƙaramin aiki ba mu ci shi ba shi. Karewa zai yi.
Ashe kina nan. Kina lambu. Kina lambu.
Amira.
A gaskiya Hamila, abin da yake tafa da mu gaba ɗayan mu nan azim.
Me yake faruwa?
Hamila, abin da yake faruwa a cikin gidan nan, idan muka ɓoye miki gaskiya mun munafurce ki. Don haka shine yau gaskiya za mu fayyace miki gaskiya halin da ake ciki a cikin gidan nan.
Me yake faruwa?
To Hamila, a gaskiya gaba ɗayan mu nan duk ciki ne da
Ciki?
Ƙwarai kuwa.
To ai muku ciki?
Hamila, mijinki Kamar Zaman shi ya mana ciki.
Mijina?
Dama bai gaya miki ba ne, na taɓa ki da
Haba, dan Allah dan Annabi. Ya za a iya gaya mata wannan mugun abu? Wannan ai ba magana faɗa ba ce ba, miji ya mana ciki kuma ku zo ni inda na san za ku faɗi magana nan da ban biyo ku wallahi.
Sai mu ci abin tsiya ba zai gaya mata
ba. Ba mata gaskiya ba.
Gaskiya ni ban
bari a gaya mata. Shi a ciki baya magani.
Haka ne yar uwa.
Ki haƙuri Hamila.
Ba daɗi. Ba daɗi. Yi haƙuri. Yi haƙuri kin ji? Shikenan. Yi haƙuri.
Lafiya kike kuka?
Wai me kike yi?
Ba komai. Ki dai faɗi mana inda wani abu. Ba komai.
Amma mutum ba komai ya ta sheƙa kuka?
Ba kuka nake yi.
Lalle, kina da arha hawaye ko? Ni ku Hamila in tambaye ki mana. Ba kya ganin mijinki da matan nan da ya zo ya ajiye su wani abu yana faruwa a ciki?
Ba wani abu wallahi. Ai ni in gaya miki, ni ba na zargin mijina. Ni na yarda da mijina. Tunda muka yi aure da mijina ban taɓa zargin sa. Zargi yana ɓata aure in gaya miki. Saboda haka ni ba zan taɓa zargin mijina ba.
To, Allah ya mana ita. Mu dinga ganin abu ƙuru-ƙuru, amma sai mu ce ba haka ba saboda biyayya. Kun ji?
Ba mu gani ba shi yasa muka ce ba mu gani.
Ba wani. In dai muka zo shiga sai a